Ne bayan mu mawa azzaluman ne. A yasa mutanen da suka zo suna maganan cewa wai ƙasan nan Buhari ya dame mu, kaza kaza kaza, ana cikin hali, ana cikin yunwa, kaza kaza, mu yayi sori ya sauka. Na rantse da Allah ba canza shugabanni ba ne matsalar Najeriya. Ina gaya muku wannan magana, in ma za ku je ku karatun tana ku yi, ba canza shugabanni ba ne matsalan wa Najeriya. So nawa kuna canza shugabannin? Yau kuka fara canzawa? Me ya canza cikin al'amuran ba wahala da kuke ta ƙara sha ba? Eh, lokacin da shinkafa ya kai naira mudu 500, mutane sukan da haya haya an shiga uku. To yanzu 1300. Najeriya ba wai canza shugabanni shine mafita ba, canza halinmu shine wa mafita. Da haka idan wannan tsohon ya gama shekarunsa, kuna nan kuna harin waye ko waye waye ko, to ba ta nan ne matsalar take ba, ba waye waye ba ne. Ku miƙa al'amuranku da Allah, ku gan Allah ba zai kawo muku mafita ba. Kowa ya aje maganan fati da siyasa, kowa ya aje maganan waye ko Kwankwasiya ne, waye Gwandu, duka kowa ya aje APC ne, ko aje kowai. Ajandan ka ya zama shine Allah subhanahu wataala. Kuna zaune lafiya lau cikin ruwan sanyi, ba tare da kun sha wahala kun sha zafin rana ba, Allah zai kashe ba ku. Ko kuma yanda? Amma idan a wannan mugun halin namu ne da muke da shi, da mugun alkaba'i da tsine ma shugabanni da irin abu da muke yi a ƙasan nan, wai shine wai zai kawo mana wai mafita. Ranar da Allah sai a shekarar 1000 ƙasan nan bata gyaru ba. Amma wannan magana mun faɗa da dadewa, amma kuma gashi jama'a suna ganin shi ai. Suna ganin shi. Saboda haka magana da ake bara Allah ya kai mu 2023 za mu gani, ka haince mu kawaye. Wallahi ina gaya muku wannan magana, ƙasar nan ba za ta gyara ba sai mun canza halinmu. In kuma ba mu canza halinmu ba, muka ci gaba da tafiya a duhu da rashin tunani da rashin wayewa da rashin sanin abin da ya kamata, idan wani shugaban ya hau sai kun ce gwara wannan da shi, shine abin da zai biyo baya. Ko kuwa Allah ya kawo mana mafita. Haka jama'a bari mu tsaya nan saboda mun ja lokaci da yawa. Abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu ladan shi, abin da muka yi kuskure Allah ya yafe mu da kuma gida. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum.